Duk wanda ka gani ko ka ganta bazawara ko ka gan shi bazawari, ya yi dina abin da ya sa ya zama bazawari mutuwa ce.
To.
Ko mutuwar aure ko mutuwar miji. Shi kuma a duniya Allah bai halicci abin da yake kawo abu fitinanne yake jefa mutum a cikin tashin hankali ba irin mutuwa. Kowa zai ce ba mutuwar ba, me za ka tara? Yana da imani, amma to shi ma mu ɗauka fa abin da zai kai ki zawarci ko ya kai ka zawarci mutuwa ne ta aure ko ta miji. To ku duk abin da titin da za a je gurinsa mutuwa ce, wallahi haɗari ne. Za mu zo mu yi rayuwar zawara da yardar
Yanzu malam, yaushe za mu, saboda ni in fita.
Zawara kaga na ɗaya akwai wacce auren ta ya mutu. Akwai wanda aurensa ya mutu, duk yana nan. Akwai wacce mijinta ya mutu, akwai wanda matarsa ta mutu. Akwai guda biyu da muke karawa ta fuskar nazari. Su ba zawarawa ba ne, amma suna da kamanceceniya da zawarawa ta ƙud da ƙud. Wanne ne su? Na farko akwai wacce muke ce mata mu'allaka. Allah subhanahu wata'ala ya ce maza ba za ku iya yin adalci na 100% ba, amma kada ku bar matan ku su zama kar mu'allaka. Ita ce tana da aure amma miji ba ruwanta da shi, ba ruwansa. Zai iya buga kafa ya tafiya shekara ko yana garin ba ruwansa da rayuwarta. Tana nan duk na waje zai ce tana da aure, amma duk abin da ake samu a gidan aure ba
ta samu.
Muna kara ta a ciki in mun zo tattauna. Ta biyu kuma akwai ƙwarangwama. Wata da ƙaddara ta samu jinkirin yin aure. Ko ta ƙaddara ko ta ganganci ko ta dubbin. Akwai ta ganganci ne da ɗaya zaɓi ya sa ba ta samu auren ba, ta wuce shekarun auren. Akwai wacce ganganci ne, akwai wanda ƙaddarar rayuwa ce. To dukansu su ma suna samun yanayin rayuwarsu da abokan rayuwa na gida da 'yan uwa da komai irin rayuwar da bazawara take samu. Shi ma yana samun irin rayuwar da bazawari yake samu. A gidansu su ga kamar an gaji da su, kuma ba gajiya aka yi da su ba, a'a, kawai rayuwar kwale-kwale za ka kalla ko za ki kalla sai ki gane ya abin yake. To in Allah ya yarda, idan ya yi ne yadda za mu zo mu wannan. Amfanin duka fito da waɗannan abubuwan su ne wasu 'yan madafai ne, wasu 'yan abubuwa ne muka garo su domin idan sun faru ka shirya rayuwa da su. Ba a cewa ba za a iya rayuwa ba don an samu irin ɗaya daga cikin matsalar da muka faɗa. Ya dina amfanin sanin matsala, da yawan masu myopic thinking, gajeren tunani, suna gano matsala ne don su gudu. Masu cikakken tunani suna gano matsala ne don su iya rayuwa a cikinta.